Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan safiya. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya nuna mini wannan ranar Subdu, wadda kuma Allah ya sa ta zo daidai da ranar farko wadda al'umma musulmi na Jamhuriyar Nijar suka tashi da azumi. Allah Ubangiji ka nuna mana ƙarshensa lafiya. Allah ka ba mu ladansa. Kafin in ci gaba, a cikin saƙonni da nake samu kulliyomin zuwa ga dukkan masu sauraron filin Mu Lura Mu Gane, wani bawan Allah a jiya ranar Juma'a ya aiko mini saƙo bisa kan farkon azumi da aka fara a yau. Zan sa shi ku saurare shi, saboda da na saurare shi na ce to wannan ba ni kaɗai ba, 'yan Nijar ma ya kamata su saurara saboda mahimmanci mu musulmi. Yana da tsawon minti 3. A jiya Juma'a ya aiko shi, saboda shi za ku ji yana cewa wannan ranar ta Juma'a muhimmiyar rana. Da shi zan fara kafin in shiga shirin nawa da farawa da shugaban ƙasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wadda ta zo daidai da Juma'a ta ƙarshen watan Sha'aban. Allah ka maimaita mana, ka sada mu da rahamar da ke cikinta, ka sada mu da albarkar da ke cikinta, ka sada mu da arzikin da ke cikin shi, ka yarda da mu, ka amince mu, ka sada mu daga cikin bayan shi masu jin tsoron shi. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya da imani da haƙuri da abin da lafiya za ta ci. Allah ka tozartar da mu. Allah ka rayar da mu, ka rayar da zuri'an mu, ka sa mata albarka, ka kawo mana ɗauki da agaji, ka rihe asirin mu fi duniya wal akhirati. Allah ka sa azumin nan da za mu shiga, Allah ka sa mu shiga cikin ni'ima, mu ƙare shi cikin ni'ima, mu shiga cikin nasara, mu ƙare shi cikin nasara, mu shiga cikin wadata, mu ƙare shi cikin wadata. Na alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu, Allah kuma ka anshi ibadan mu. Allah ka sa mu daga cikin 'yantanti wanda za ka 'yanta a cikin wannan watan. Da alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka albarkace mu, Allah ka albarkaci zuri'an mu, Allah ka sa mu zuri'an mu albarka, Allah ka shirya mana su, ka haɗa mana kanun su. Saboda darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, 'yan uwa, abokan arziki da dangi da 'yan uwa da abokan arziki, wanda muka saba ma akan mun sani da wanda muka saba ma akan ba mu sani ba, muna neman ahuwa ya mana aikin gafara, a yahi mana. Mu dai mun yahi da abin da aka mana sharri da sharri na baɗini da na zahiri, mun yahi. Mu kuma muna neman a yahi mana. Allah shi mana aikin gafara. Allah ka yahi mana baki ɗaya. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yahi mana, Allah ka sa azumin nan da za mu yi, mu yi shi cikin nasara, mu ƙare shi cikin nasara. Ƙara mana lafiya da imani da haƙuri da abin da lafiya za ci. In an zo daidai da lokaci, Allah ka ba mu sa'a tahiya, Allah sa mu cika da imani, ka tashe mu da imani, ka ba mu sa'a tahiya. Saboda darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kawo mana ɗauki. Allah shi kawo mana agaji, ka rihe asirin mu fi duniya wal akhirati. Saboda darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna ma kowa fatan alheri. Muna fatan yadda za mu kama azumin nan lafiya, Allah sa mu ƙare shi lafiya. Yadda za mu kama azumin nan cikin nasara, Allah sa mu kama shi cikin nasara, mu ƙare shi cikin nasara. Mu kama shi cikin ni'ima, mu ƙare shi cikin ni'ima. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ma kowa fatan alheri. Allah maimaita mana kuma ya ƙara maimaita mana. Dan alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum jama'a.
Amin summa amin. Mon général, shugaban ƙasa, shugaban Jamhuriyar Nijar, Abdurrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya ci gaba da tufa ma asiri. Allah Ubangiji ya ci gaba da kumyatar da maƙiyanka.
Na cikin gida da na waje, shine ake cewa da Hausa na nesa da na kusa. Allah Ubangiji ya ci gaba da kawo haɗin kai tsakaninka da abokan aikinka, saboda ba kai kaɗai ke aiki ba. Haɗin gwiwa tare da abokan aikinka, mambobin CNSP su 15. Allah kawo haɗin kai tsakaninku, saboda Iblis da Shaitan ba a san abin da yake ba a daidai wannan lokaci. Mu kuma kullum muke fatar mu tashi da safe mu gan ku kun haɗu a cikin fadarka inda ake saduwar majalisar ministoci. Idan muka gan ku duk jejjere, ranmu daɗi muke ji, muna murnar haka, saboda ba ma son abu ko kaɗan a yau shiga tsakaninku bisa kan irin gwagwarmaya da irin abin da kuke nan a yau kuna ma ƙasar nan tamu. Makiya ba sa da iyaka, makiya akwai su, kamar yadda na ce, na nan gida da na nesa, Allah ya kumitar da su, akwai su. Amma kuma, mon général, hankalinka ya kwanta. Ba mu taba samun shugaban ƙasa ba datacce, mai adalci, mai tsoron Allah, wanda al'umma kaf take goyon bayansa kamar kai. Eh, mun haɗi, mun ƙara, mun haɗi. A yau duk wanda tamma zafi bisa abin nan da muke faɗi, billahi lazi mun san matsayinsa. Abdurrahman Tchiani, da ganin shi da ganin mambobin da suke tare da shi, ka san wannan mutanen ba su zo ba don su cuci 'yan ƙasa ko su cuci ƙasa. Kishin ƙasa ne ya kawo shi. Muna da makiya kamar yadda na faɗi, wanda suke a nan gida kuma da waɗanda suke waje. Abinda na ji a cikin yaran gizo, saboda ban ji ba a cikin kafofin labaran gwamnati, ban ji ba kuma gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta huɗu wata sanarwa. Amma Hausawa kan cewa biri ya yi kama da mutum. Wani abin idan ana magantawa ana maganta, kai ma kaɗan maganta kaɗan. A cikin makon nan duka 'yan Jamhuriyar Nijar muna murna. Muka shi cewa wani daga cikin 'yan tawaye da ke ƙasar Libi da zama, Muhammadu Wanga yake, an kama shi. Muhammadu Sala, oh, haka ne. A dukkan mutane da dama ana ta abin nan, mun ji murna an kama sa saboda ya ki ajiye makami, kuma an san matsayinsa. A daidai lokacin da dukkan 'yan Nijar suka buɗe ido su ji wai kaka ina aka kwana, a cikin kafofinmu dai ba mu ji komi ba, amma kuma wasu kafofin waje sun yi magana. Abin da ya sa ma ni na ɗauko kenan, saboda ni idan ina yin shiri na mu lura mu gane, ina tsoron ɗauko wani labari in sa a ciki, saboda darajar shirin ganawa da nake ba na ba shi daraja. Amma kuma wani abin in ya kai inda ya kai, sai in zo in faɗi. A yau ne muka lura muka gane, jama'a, Faransa ba ta kamnar Abdurrahman Tchiani, Faransa ba ta kamnar Jamhuriyar Nijar. Faransa na nan tana ci gaba da neman duk abin da za ta yi Nijar ta lalace. Muna cikin watan azumi, jama'a. A yanzu da nake magana kishirwa ta kai inda ta kai, kuma na san zafin da ke akwai a Nijar, na san da haka. Amma albarkacin wannan azumin da ake yi, wannan kishirwar da 'yan Nijar suke a yau, billahi lazi la ilaha illa Macron za ka yi kunya. Shugaban Libi wanda ya juyi, wanda soji wanga General Haftar yake ko ya kai ziyara, aka ce a ƙasar Faransa, ya sadu da shugaba Macron, suka tattauna. Ɗaya daga cikin abin da Faransa ta nema na farko shine cewa dan Allah dan Annabi, Muhammadu Sala kinga, ki yi ƙoƙari ki sake shi Libya, kuma kad ki tura ma Abdulrahman Tchiani shi. Na ɗaya. Na biyu, karewa da karau, Faransa ta nemi alhurma ga ƙasar Libya domin Ta girka rundunan sojoji iyakata da mu. Jama'a, mu lura mu gane. Dan shi nake ce muku mu ci gaba da goyon bayan wannan bawan Allah. Billahi lazi ana nan ba ma da iyaka ɗaya a yau wadda ba ta da hatsari. Babu, ku gaya mini iyaka ɗaya a Jamhuriyar Nijar wadda ba a iya kama mana hari, wadda ba mu da 'yan ta'adda da kuma terrorist a cikin ta, wato 'yan ta'adda da 'yan tawaye. Ku gaya mini ɗaya. Gashi ta Libi yanzu, shi wannan na Libi, Faransa tana so ta kawo mana rundunar sojoji a nan, banda makircin ta cewa Najeriya tuntuni tuntuni ai Tinubu ya ba su izini, tana nan tana amfani da Najeriya, tana amfani da ƙasar Benin. To amma ba abin da za a yi, mon général, sai abin da ya fito wurin Rabani. Billahi lazi la ilaha illahu. Wannan gwamnatin ba abin da zai samun sa a yau, ballantana a yau kaf al'umma musulmi na Jamhuriyar Nijar sun tashi da kishir, sun tashi da azumi. Za a ci gaba da roƙon Allah, kuma billahi lazi kunya za a yi. Wai kun san da cewa alƙunutun da muke nan muna yi da roƙon Allah nan da muke ma bisa kan Faransa da Turai, kun san da Allah yana nan yana karɓar addu'o'inmu? Wani abu ya abku a jiya a nan ƙasar Amurka. Jama'a, mu lura mu gane abin da ba a taba yi ba a nan ƙasar Amurka, a fadar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A kwanakin nan kun san ya sadu da shugabanni daban-daban. Ya sadu da shugaban ƙasar Faransa, ya kawo ziyara. Firayim Minista na ƙasar Ingila ya kawo ziyara. Da na ina ne da dama da suka zo. Na ƙarshe a jiya shi ne shugaban ƙasar Ukraine wadda ke yaƙi da ƙasar Rasha. Saboda abin da Donald Trump ya ce a lokacin da ya ɗauki mulki shine cewar ya tabbatar da kwanciyar hankali, ya tabbatar da an tsaye da kashe ɗan adam a ƙasashen nan guda biyu. Abin da aka yi a jiya ba a taɓa yin shi ba a talabijin. Allah ne kenan yana nuna ma Turawa a yau abin da suke mana a yau ya koma kansu. A yau Amurka tana nan tana kamar tana koma bayan ƙasar Rasha. Shugaban ƙasar Ukraine ya zo domin ya tattauna da Donald Trump bisa kan ganin hanyar a kawo kwanciyar hankali. Saboda Donald Trump ya ce akwai yarjejeniya, abin da ya kamata a yi a yanzu shine a kawo kwanciyar, a tsaye da halbe-halbe. Haka Trump ya ce. Gardama ta abke a fadar a cikin talabijin, direct, live and direct. Trump yana magana, in yayi magana shi wanga shugaban na ƙasar Ukraine sai ya huto ya ce, "A'a, ni ban yarda da haka ba. Rasha ai haka ne, ai shi Vladimir Putin shi ke zuwa yana kashe mutane, ba mutumin kirki ba ne, criminal ne." Shi kuma Trump sai ya tsaida ya ce, "Ba haka ba ne, mu yanzu zancen da muke a nan zancen a tsaida halbe-halbe." Shi kuma sai ya ce, "To wace irin mu dai babu wata yarjejeniya, in dai ba a tabbatar da za a kwantar mana da hankali ba, za a tsare garuruwanmu." Abin ya kai inda har mataimakin shugaban ƙasar Amurka Vance, vice president, ya ɗauko magana ya ce mishi, "Kai wanga shugaban ƙasar Ukraine, ka zo ka nuna mana rashin kunya, ka nuna rashin ladabi. Maimakon ka ce ma Amurka mun gode bisa kan ƙoƙarin da kike nan kina mana, maimakon ka gode ma wannan shugaban ƙasar Trump, saboda wancan shugaban ƙasar Joe Biden mulki tsoho, wata 4 aka yi, me aka yi? Bindigogi ake aika ma, kuɗi muka kashe na banza dofi, baka ci yaƙin ba, kai ne ma aka gallaza ma, ƙarshen ta ma yaƙin kai zaka bar shi ba ka komai ba." Ya ɗauki magana, bai yarda da magana ba, bai ji daɗi ba. A lokacin nan Donald Trump shi kuma ya tashi ya ce, "Kai, dakata, wannan rashin ladabin naka ba za mu ci amfaninsa ba, wannan rashin ladabin naka ba za mu kawo ƙarshen wannan yaƙin ba, kana so ne ka tono mana yaƙi na duniya na uku." Wannan abin da aka yi, ina so jama'a ku koma baya kaɗan a talabijin ku diddiba ku gani, abin mamaki ne. Mu dai da muke ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman AES, mun ji daɗin wannan abin saboda abin da Ukraine ta yi mana a lokacin da aka kashe mana sojojin Mali a Tinzawaten. Ƙasar Ukraine ta hoto tana guda tana murna, ta ce ita ta kama ma 'yan ta'adda aka kashe sojojin Mali.
Yau akwai rabuwa za ta shiga tsakanin ƙasashen Turai da Amurka, saboda Amurka yau Trump ya zo baya son rashin kunya. Ni nan ne wannan yake birge ni, nan ne Trump yake birge ni. Ba za ka zo ba ka nuna wani rashin kunya. Trump ya nuna a ce ku tsaye da cewa Rasha ita take kaza, ita take kaza, saboda Turai take nan tana neman mamaye ababai da dama. Shi kuma Trump ya zo zai hana wannan. Ku dai a taƙaice taron ya lalace, ba a tsaye da komi ba. Shugaban ƙasar Ukraine da ya fito ma daga fadar Donald Trump, Trump bai rako shi ba. Wata mace ce secretary a nan ofis ita ta rako shi ya fito. Yanzu ina kira ga Alhaji Abubakar Musa Papa a cikin shirinsa na gobe ya yi ƙoƙari ya ɗauko wannan, ya maimaya, ya koma ya ga wannan firar domin ya ba ku bayani. Shi ne nake so in ce, wanda baya kamnar Cani, baya kamnar wannan gwamnati, billahi lazi kunya. Yau duk ababen nan da ake a duniya da Turai take nan tana rabuwa, Amurka ta rabu da Turai, ba ta kawo goyon baya ga Turai. Donald Trump Allah ya ba shi mulki ga Amurka. Dukkan wannan alhakin Abdurrahman Tchiani ne. Rashin kamnar da aka nuna ma shugaban ƙasar mu, aka nuna ma ƙasar mu. To ai mu ke son shi. In ku ba kwa son shi, in ma Turawa ba sa son shi, wai mamaki ne muke makwabtan mu ana nuna cewa ba sa son shi. Malam koko in ce zan koma kaɗan mu saurari Sheikh Mokhtar na Damagaram.
Kuma shugaba ne mai adalci, dan kai ka ce ba adali ba ne, mu da muke cikin ƙasar mu muka ce adali ne, mu ake ma mulkin, kai ba kai ake ma ba. Magana ka miye bambancin ta da rashin hankali? Kai in ka ce mace amana ne, mu muka ce a'a, mai amana ne. Da mu da kai wa za a gaskanta? Mu ake ƙasar mu yake, a ƙasar mu yake, mu yake mulka, mu yake wannan ɗin shi ko? Idan mu ya ce mu ne muke ji ba kai ba, idan daɗi ne mu ne muke za mu ji da farko kafin ka. Sai mutanen Nijar kaso kusan 95 suka ce wannan bawan Allah ya musu adalci. Kuma kun hangi adalcin sanda ake ƙara kuɗin mai a ƙasar ku, shi yana ragewa a ƙasar shi. Sanda ake ƙara firin abinci a ƙasar ku, shi yana ragewa a ƙasar shi. Sanda komi ya hauhawa a ƙasashen ku, shi yana ragewa a ƙasashen shi. Sanda ake kashe mutanen ku, sojojin ku ba sa yin komai, shi kuma bai bar ba ɗan Nijar mutum ƙwaya ɗaya a hannun ɗan ta'adda, kuma ɗan ta'adda yana Nijar ya riƙa ce yana waya ya ce a kakuɗi. Billahi ba mutum ba, ko akuya ka ɗauka ka koma gehen ƙasar Nijar ka ce mai akuya ya kashi kaya karɓa akuya shi, billahi lazi sai an tura maka rundunar soja saboda akuya. Dan mu akuya ma tana da daraja ta dan ta ɗan Nijar ce, ta samu daraja saboda me? Ita ɗan Nijar ne. Shugaban mu ya hana a sace mu, ya hana a yaƙe mu, ya hana a wannan ɗinmu, kun ɗauko kashe mu, ya hana, ya hana, ya hana, ya hana. Saboda ya saba ba demokuraɗiyya, in yi alheri ba ku waɗi, in aka yi wani abu wanda ba ma sharri ba ne, ku dai shibiya kuke so.
Allah gafarta malam, gaskiya ne. Ka san ita gaskiya ba ta da daɗi, ba ta da daɗi ko kaɗan. Dan shi ne nake sa Sheikh Mokhtar, saboda malami ne, idan ya fito billahi lazi yake ɓaro ta, sai dai a zarge shi da wani abu na banza dofi, amma malami ne wanda idan ya shiga maka al'amurra daban-daban na siyasa sai kai mamaki. Idan kuna tuna wasu kwanaki na gaya muku, nace ku yi hankali da malamai. Wani ilimi da malami yake da, idan malami ya shiga maka wani tarihin Nijar, tarihin siyasar Nijar da ababe da aka yi, wai ba dan wai shi ba malami ba ne, ba dan wai yana siyasa ba ne, a'a, saboda ya karanta Qur'ani, ya sabke Qur'ani, ya san ababe da wanda ma yayi university ya zo ya degree degree bai sani ba. Ka sabke Qur'ani da kai da mai degree na Turai, menene bambanci? Jama'a, mu lura mu gane. Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin mu lura mu gane. Ku biyo ni sau da kafa.
Ce dernier marque une rupture définitive avec l'ordre ancien et le début de l'émergence d'un Niger nouveau fait de justice, de fraternité, de solidarité, d'amour pour la défense de la patrie, de la bonne gouvernance et de la préservation de nos richesses. Ce désir ardent, les populations l'ont traduit dans nos langues nationales en des termes clairs. Zancen ƙasa ne, laabu sanni ne.
Résolution des Assises nationales pour la refondation. Considérant la situation critique qu'a traversée le Niger avant le 26 juillet 2023, mettant en péril sa souveraineté nationale et son indépendance. Reconnaissant le rôle historique du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, dans la préservation de l'intégrité territoriale, le renforcement de l'unité nationale et la défense des intérêts fondamentaux du peuple nigérien. Saluant le leadership du général de brigade Abdourahamane Tiani, président du CNSP, et l'engagement patriotique de ses compagnons d'armes dans la consolidation de la souveraineté et la restauration de la dignité nationale. Prenant acte de la nécessité de reconnaître et d'honorer ces hommes de devoir pour leur engagement sans faille envers la nation nigérienne. Au nom du peuple souverain, les Assises nationales décident : 1. De lever le général de brigade Abdourahamane Tiani au grade de général d'armée. 2. 2. Que la durée de la transition est fixée à 60 mois, pouvant évoluer en fonction de la situation sécuritaire, du cahier de charges de la refondation et de l'agenda de la Confédération des États du Sahel. 3. De la dissolution des partis politiques actuels et de l'adoption d'une nouvelle charte des partis politiques.
Shafi na biyu kenan, shugaban haɗin gwiwar ƙungiya ta waton 'yan gwagwarmaya M62 ya karanta a zaman taro da aka kare aka ba da raskwana abin da aka tsaida. Shafin da ya karanta shi ne na daga galabar shugaban ƙasa zuwa général d'armée da kuma tsawon wucin gadi, ko da yake ba na so a ce wucin gadi, shekara 5 nan gaba zuwa wata shekara 5 nan gaba zuwa wata shekara 5 nan gaba, har illa ma sha Allahu, sai mun ga inda komai ya tabbata, da kuma rushe jam'iyyun siyasa. Amma mu lura mu gane, shafi na ne kenan na biyu. Abin da yasa na dawo bisa wannan, saboda ni masu saurare na suna karkara, bayin Allah talaka wanda suke so su gane, su lura su gane wai menene Tchiani yake nan, menene ake nan ana kullawa. A shekaran jiya na sauraro ta muhawara muhimmiya a gidan talabijin wadda mai daraja, amma mu lura mu gane, shafi na ne kenan na biyu. Abin da yasa na dawo bisa wannan, saboda ni masu saurare na suna karkara, bayin Allah talaka wanda suke so su gane, su lura su gane wai menene Tchiani yake nan, menene ake nan ana kullawa. A shekaran jiya na sauraro ta muhawara muhimmiya a gidan talabijin wadda mai daraja Sarkin Junju waton Dr. Ambali ya bada a gidan talabijin a fannin a sashen Hausa.
Na gutsuro wurarensa daban-daban waɗanda za su sa 'yan ƙasa na ƙauye su lura su gane ina muka sa gaba. Shafi guda biyar na ɗauko kawai. Shine na farko, wato wa'adin da aka ba sojoji da kuma roshe jam'iyyun siyasa, addini da muka tabbatar da cewa shine addini a Jamhuriyar Nijar, kuma al'adunmu zuwa ga yaranmu a makarantu, da kawo ƙarshen fasikanci da ake kullawa a ƙasa, da kuma wani irin matsayi ne mu 'yan Nijar a yau ya kamata mu ɗauka, menene aikinmu bayan da muka ce ma Cani ga abin da kai ya kamata ka yi. Jama'a, ku biyo ni sau da kafa. Shine wannan nike son in ci gaba da faɗi. Ina da taimakon mai daraja Sarki Ambali. Ai kun ji shekara 5 aka ce. Wannan shekara 5 kin an ba shugaban ƙasa da CNSP saboda ababe da muka gani. Jama'a, idan aka koma baya, mun yi mulkin soji ba ɗaya ba biyu ba uku, inda ake gaugawa ana karkarwa a maida mulki ga farar hula, sai a maida mu gidan jiya, noman goje. Sarki, bismillah.
Talakawan da sun kai magana, sun kai kansu, sun ka ce ga abun da suke so, saboda inda duk sun ka tuna baya, abubuwan da sun ka faru yan shekarun da sun ka wuce, to duk inda talakan Nijar yake, rayuwar shi na sosawa. To shi yasa yan Nijar in gaba ɗaya sun ka hito sun ka ce suna goyon bayan waɗanda sojoji waɗanda shugaban ƙasa Cani ke shugabanci, suna goyon bayan su 100%. To wannan goyon bayan shi yasa mutane sun ga ayyukan da ya ɗauko da wanga harka ta IS da ake cikinta da kuma kiyayya da ake gaima Nijar, shi da ya ɗauko ta ya kai ta ƙarshe. Kamar nauyin da ya ɗauko shi kai shi ƙarshe. To shi ne an kai nazari kafin a cimma gurin da ake so, saboda abubuwan suna da yawa.
Gyaran yawa gare shi.
Gyaran yana da yawa. Shi yasa aka ɗauko kalmar refondation. Tun daga gina, tun an yi an ka samu kuskure ga tushenta, to ko ta yi tsaye sai ta rushe.
Rushe za ta yi.
To yanzu shi ne an ka ɗauki wannan nauyi an ka aza mai girma shugaban ƙasa na yanzu, an ka ce mai kai shekara 5 za ka yi, amma aikin nan da za ka yi shekara 5 baka ida shi ba, sai ka ci da yin waɗansu shekara 5. Kashin da magana take, zai ci gaba da aikin ne shekara 5.
Kenan idan aka zo ƙarshen shekara 5 aka ga gyaran da saura,
sai a wata 5 kuma.
Na'am, talaka za su sake taruwa su ce to mun ƙara.
Sun ba da izinin ma tun yanzu.
Shikenan kawai.
A sun ba da izini, in shekara 5 ta kawai an ba da izini.
Na'am.
In ya ga bai ida ba kawai shikenan.
Mu lura mu gane. Yanzu kuma ai kun san da an ɗauko zancen rushe jam'iyyun siyasa, wanda a filin to kaji na muku magana a ranar Laraba. Jam'iyyun siyasa an roshe su saboda jam'iyyun siyasa, jama'a, mu lura mu gane, jam'iyya 100 da wani abu a ƙasar mu, 100 da wani abu a ƙasar mu, ina za mu da wannan jam'iyyun duka? Kai, Allah Ubangiji ya saka da alheri ga wannan mazan wanda suka yi wannan zaman taron. An tsaida an ce an roshe wannan jam'iyyun siyasa saboda kuma mu lura mu gane wakilan Niger ne, saboda in an ce wakilan Niger ba su wannan 700 ba ne, a'a, 700 kin ne aka tara a Yamai, amma abin an fara sa tun daga garin Agadas, aka fara tun yaushe, aka zo daga gari karkara gari, haka aka kai wannan rana. Jam'iyyun siyasa, Allah ba da haƙuri, ga Sarki Ambali zai ƙara ba da bayani bisa kan wannan.
Abin da kamata ka sani, Alhaji Bizo, yan Nijar ne sun kai kansu karatun ta nasu kai, su sun ka gabo ne, su bone ya gani, su sun ka ci wuya, su sun ka san jikinsu abin da ya gaya musu.
Na'am, jiki magayi yanzu.
Jiki magayi. An yi zama cikin wanga lokaci tun Conférence nationale zakwa yanzu shekara 34. An ci gaba ne ko an ci baya ne? An ci baya, saboda duk hankalinsu yana a irin transition ta Dauda Malam Wanke, shekara 9, wata 9.
Wata 9.
Salou Djibo, shekara 1 da wata 6. Bare ka dai san duk abin da sun ka faru.
Kai dai a yi gaugawa dai a kare.
A miƙa a basu. To shi ne talakawan ƙasa ne sun kai magana, 'yan ƙasa na sun kai magana, sun ka ce kai, duk wagga matsala da muke cikinta, kowa.
Yana da hankali ya san wa haddasa shi. To shine an ka ce ya kamata a waye ma 'yan Nijar kai, a shirya su, a karantar da su, a sake komi, sannan a dawo abin ga bisa kan tubalin siyasa. Shine mi barin baka labari. Da akwai zumunci, siyasa ta hana, siyasa ta sa wa da kane ba su shiri, ga gari ana gaba. Siyasa ta kawo kabilanci, siyasa ta kawo kungiyanci, siyasa ta kawo har malama an rarraba su, siyasa ta kawo basarake kowaye magana ƙasar ga akwai shirin da ake kulla mai, in mai kuɗi ne karya shi ake yi. Siyasa ta kawo karya cikin ƙasar ga, siyasa ta kawo a ba mutum matsayin da bai cancanta da ba shi ba, siyasa ta kawo maciyaci a maida shi mai arziki, siyasa ta kawo yaro ya rena babba, siyasa ta kawo dan siyasa ya zama mai sayar ƙwaya. Tun lalata ƙasar ga siyasa ta kawo shi.
Siyasa ta zo.
Ga lokacin siyasa ya zo. Da ka kada ƙuri'a, da ka kada ƙuri'a, ba dai an zo an baka dala jika ba, an sai ma mariniyar, an sai ma tabarma, an zo an sai mutuncin ka dala 100, an zo an tara ku, an baku kuɗi, kun zo kun yi taro. To abin da ake so ku dai hito ku yi tabi, da ku kada ƙuri'a, daga ku kada ƙuri'a, wanda an ka so ya ci shi zai ci. Ke da ina zancen demokrasi take? Ina muryar talaka take?
Babu.
Babu zancen muryar talaka. Shine 'yan Nijar na gaske, 'yan ƙasa na gaske masu son ƙasa, shine sun ka ce to mai girma, mai daraja, mun ɗauki nauyi mun azama bisa kan kowane fanni. Ma'anan wanga taro, bisa kan kowane fanni ba akwai abin da an ka tsaida. Su mutane sun yi ganin adadin lokacin da an ka doka. Ai lokacin da an ka doka don a yi gyara ne. Ko ga gona ka ta yi, ai ana sassabe. In an kai sassabe, ai sai a yi noma, sai a yi shubka. In an kai shubka, sai a nome, sai a yi maimai, sai a yi girbi, a yi komi da komi. To kenan haka nan ne ake so abun a koma a la base, tushen a fara dasawa ko ina a gyara. To shine za ku ji gyaran yana da yawa, muna ɗauko sauran abubuwa. Shine fannin da ya shafi siyasa, an rushe duk jam'iyyoyin siyasa, an rushe. Shawar da taron ya bada, an rushe su duka kaf. In lokaci ya kai da shi mai girma ya ga ya cancanta a dawo, to akwai abin da aka kira kundi na siyasa. To kundin na siyasa shine taro ya ce in za a yi siyasa zuwa gaba, ga ya huce jam'iyya, a fara da jam'iyya biyu, uku, in ya yi yawa ga a wuce biyar.
Mu lura mu gane, zance ya ƙare, mai martaba, zance ya ƙare. Wanda suke kuka suna babatu suna cewa dan Allah a ce ma Abdurrahman Tchiani ka a roshe jam'iyyun siyasa. Abdurrahman Tchiani bai iya komai a daidai wannan lokaci. 'Yan ƙasa sun bashi umarni, shi kuma ya ce baya yin wani abu wanda ba 'yan ƙasa suka bashi umarni ba. Allah ba da haƙuri. Ku yi ƙoƙari yanzu ku haɗa kanku can, ku zo ku yi taro, ku gamu a wata fadar wata majalisa, ku nemi kirkiro parti ɗaya, biyu, uku kamun lokacin ya kai. Allah gwada mana, Allah kai mu, Allah nuna mana, Allah ba mu tsawon rai. Ku hudo wani partin ku biyu, uku, ku ba Cani lokacin nan in lokacin ya kai ba. Shi ma shi in lokacin ya kai. Amma yanzu ku bar wani zance, ku zo mu ceci ƙasar mu. Ƙasar mu ana nan ana neman kawo mana hari. Addinin Musulunci wanga shine karo na farko a Jamhuriyar Nijar za a sa a cikin gundin ƙasa cewa Nijar ƙasa ce wadda addinin Musulunci ke da rinjaye, ba ƙasa wacce wadda za a ce wai ga ta laïque ce, ba ta da wannan ba. A'a, addinin Musulunci shine addinin Jamhuriyar Nijar, amma kuma an ba kowa 'yancin ya bi addininsa. A cikin wannan ne mai martaba Sarki Ambali ya ɗauko wata magana wadda aka yi a cikin wannan zaman taron, wanda wasu mutane, ni dai na yi mamaki. Kuna tuni da matan shugabannin ƙasa, kowace matar président ta zo, ita ce za ta ɗauki wayar talfo ta yi kiran ministar ta ja kunnensa. Matan shugabannin ƙasa sun yi ministrori ƙarfi. Ku saurari sarki.
Taron da an kai, an ɗauki abubuwa da yawa, ina ya kama su yanzu, kamar yanzu zancen première dame. Yanzu abin da taro ya ce, ya za a yi a ce akwai shugaban ƙasa, akwai président assemblée, akwai prime minister, akwai gwamnati gaba ɗaya. Ita matar shugaban ƙasa ba zaɓe ta ba, shi an ka zaɓa. To don me za ta zo a ce ga première dame, a ce sai président assemblée ya zo ya zamna, sannan première dame ta zo, kowa ya tashi tsaye? Mata cewa matar shugaban ƙasa ce.
Kawai.
To ta tsaya ta kula da mijinta.
Shikenan.
Shi samu kwanciyar hankali, ta kula tarbiyyar ɗiyanta. Shine an ka bada shawara wannan kudirin na a ce première dame har ta taita wani fondation, ta kiran ministoci tana musu wada, wannan zance an kare shi.
Na'am.
Ai kaga talaka haka yake so. Bai so ga wanda ya zaɓa, ga wanda ke mulki.
Bai kamata ba.
Bai kamata ba. To kun ji wannan kuduri ne da an ka doka. To kuduri ko da an ka doka bisa kan malamai, ai kun ji don ana son ne ƙasa a samu haɗin kai. Kenan abubuwa da yawa da ke faruwa bisa ga addini, an ka ce to gwamnati ta yarda da musulunci, a kamar recommendation ce, gwamnati ta yarda musulunci shi addini wanda ake da ke da rinjaye ƙasar Nijar. Ai kun ga da babu wannan. Da ce an kai gwamnati daban, addini daban. Laïcité kenan. To yanzu wannan zance taro ya ba da babu wannan zance, a kawo wannan zance. Zance musulunci shine addinin 'yan Nijar.
Masha.
Amma kamar Kristoci da sauran addinu an bar su, suna da incin su yi addinin su. Haka musulunci ya ce.
Kamar misalin yadda annabi ya rayu a
Yadda da annabi ya rayu. Kuma shine aka ce Musuluncin ne.
Musulunci ne. Kuma Yahuda na nan, Kirista na nan.
Haka yake.
Masha.
To wannan ai babban nasara ce ga musulmi. Babban nasara ce babba. Kuma an ka ce lokacin sallah ya za a yi a kasance wani ya sallah azhar ƙarfe 12 da minti 30, wani 12 da minti 45, wani ƙarfe 1, wani ƙarfe 1 da minti 15, wani ƙarfe 1 da minti 30, wani ƙarfe 2 ba minti 15, wani ƙarfe 2. Kuma duk Allah guda na ake bi, kuma lokaci lokaci guda yake shiga. Shine an ka ce a tsaye da lokacin sallah tak guda, wanda ya kira sallah wannan lokaci ne kowa ke sallah. To kuma kowa ya san da sallar layya ga gobe Arfa ne. Kenan wannan babu zancen gari kaza ɗauki azumi kaza, wani azumin ka sallar ka, wannan duka zance an ce a bar shi, tunda layya ta danganta da ranar Arfa. Ai kun ga gyara ne kenan. Mutane sun nuna sun yi ma musulunci aiki, mutane sun nuna addinin su shine gwamnatin su. Ke wa'an ga shugabanni ba su yi ba wannan yanzu, ba su yi ma addini izgili ba, sun ƙara ma addini ƙarfi ne. To me muke so? Bari sai dai mu ce musu mun gode, kuma duk musulmin Nijar na musu godiya. To ka gani wannan zancen abin gani. Kuma sai aka ce to bari a maido martaba ta sarakunan gargajiya. Menene martaba ta sarakunan gargajiya? Da shekarun baya basarake sai a kira shi a mai faɗa, basarake sai a ce ma muna tsige ka, saboda in kun tuna akwai sarakunan da an ka ɗebe, an ka sa waɗansu waɗanda a tare da 'yan siyasa, wata siyasa ta zo ta maida su, waɗansu kuma siyasa ta su tunda gudan ko abin ta ci gaba ne an kai har yanzu na nan ba a maida su ba, an ɗauki waɗansu an sa.
ta zo ta
To ai mun ko ga al'adar basarake sai dai a ce ga kabarin tsohon sarki, mai ba a ce ga tsohon sarki yana yawo.
Ba shi ba.
To wannan izgili da an kai taimaka sarakunan sarautar gargajiya, kai abin da ya kamata ma ka sani gaba ɗaya, kai yanzu na ma 'yan Nijar sun ka samu demokrasi ta gaske, wanda yanzu da suke da incin su yi magana. Da ko basarake kake in kai magana, ko dan kasuwa kake kai magana, ko wani babban dan bariki kake kai magana, kana yin ta ana kulla ma makirci. Kamar wata irin bauta ce an kai zama cikin ta. Talaka yanzu an samu yancin kanshi, mulkin soja ne amma civilisé na zamani.
Waye ya mulki.
Waye mulki ne, an sa addini gaba, an sa gargajiya gaba, an sa al'adu gaba, da mutuncinka da darajarka ita ce an ka sa gaba. Kai ka san kai wane ne, kai dan Nijar ne. Kenan kaga kowa zai samu martabar shi da darajar shi.
Masha Allahu. Al'adunmu zuwa ga ɗiyanmu matasa da kawo kuma ƙarshen fasikanci a wurare daban-daban. Jama'a, mu lura mu gane. A wani lokacin ƙasarmu mun ga ababe da dama na Turai, ababe da dama da suka zo suka ɓata rayuwarmu, al'adunmu, har aka kai ana karantar da ɗiyanmu ababe na fasikanci. Mun yi farin ciki a yau. Mazauna wannan zaman taron sun tuna da wannan, aka ɗauki mataki domin ɗiyanmu. Muna tura su karatu, muna tura su makarantu, ba mu san abin da ake koyo musu ba a can. Sarki Ambali ya ba da bayani.
In ka ɗauki cikin abubuwan da sun ka faru, kowace makaranta, mahi yawanci makarantu na Yamai da na sauran manyan shahohin nan, ana sai da ƙwaya.
Subhanallah, cikin lakwal.
Ana sai da wiwi, ana sai da tramol, ana sai da crack, ana sai da kodaye. Ya kasance han mata da 'yan mata da yara ƙanana suna sha. To wace irin tarbiyya ce mun ka ba ɗiyanmu wanda tun suna CM2 kenan, aji na shidda, ake karantar da su waya ake yin tarbiyya ta sunna? Ita me ya sunna? Yanda ake jama'i lalacewa, abinda mu al'adar mu wannan zance ba a yin shi sai yaro ya balaga. To lakwal ake karantar shi. To waɗannan abubuwa da Yahudawa sun kasa an kasa cikin lakwal, shine wanda gwamnati mai albarka ta ɗebe su duka kaf. Kuma yanzu an ka bada shawara, an ka ce tun yaro na ƙarami a koya mai addinin shi da al'adar shi. Al'ada shi ne yaren shi. Kaga yaro zai kasance zai taso ya iya rubuta yaren shi, ya iya sa addinin shi. Wannan.
Na cewa cikin shawarar da an ka ba da, an ka ce kuma a ɗauki mugun mataki zuwa ga 'yan maɗigo, LGBT da ake wani. To kenan kaga wannan musulunci ne ya nasara, al'ummar Nijar ce ta yi nasara. A yadda wannan tabi'a wanda Yahudawa sun ka kawo na a ce mutum da mace da mace 'yan maɗigo, da namiji da namiji 'yan ludu, da masu neman 'yan ƙananan yara 'yan shekara 5, shekara 6 sauransu, duk yadda musulunci ya tanadi shine an ka ba da shawara a ɗauki kwakwarar matakai.
In ma hukunci za a yi,
In ma hukuncin za a yi, ya kasance waɗannan abubuwa, tun da addinin mu da al'adan mu ba ta yarda da su ba, to a musuluncin kun bai yarda da shi ba, to a shahe su. To kaga wannan babban nasara ce. Wanda ya ce wanga abu bai yarda ba, ai sai a dibi wani irin hankali ne kuma Allah ya mishi, saboda ba san addinin da yake cikin shi ba, ba san wace irin al'ada yake ciki ba. Kenan shi da kanshi da ke cewa wanga abu bai ba, shi waye, wani irin hankali gare shi?
Haka. Lalle mun yi zama ƙwarai a cikin wannan lokacin. Muna tune da lokacin da malamai suke tashi a shiga masallatai a yi roƙon Allah saboda damana ba ruwa. Shekara ta zo ba ruwa, ba ma samun ruwa, ƙasa ta bushe. Sai rana ake sako mana, masibabban rana tana ƙone mu, ba ma da wutar lantarki, babu kuma ruwan damana. Ashe dai wannan ababen, wannan makircin, wannan ababen su ne ake nan ana yi a cikin makarantu da wurare daban-daban, inda za ka ganin namiji ya ce shi namiji yake so, mace ta ce ita mace take so. Ababen da ake yi a ƙasashen Turai. Jama'a, mu lura mu gane, mu gode ma Allah a yau an ba musulunci ƙarfi, an ba dukkan sarakan gargajiya da malamai ƙarfi, sun zo sun ba da magana, sun ba da shawara wadda kuma shugaban ƙasa ce zai ɗauka. 'Yan ƙasa sun ba shi nauyi, ya ce ya ɗauki nauyin da aka aza masa. Yanzu menene ya yi saura gare mu? Bismillah, Sarki Ambali.
Ka san in ka ji shugaba ya ce ina ci amana ku, Allah ya saka muku bisa kai gare ni. To duk abin da ake gayi, shi mai girma mai darajar shugaban ƙasa na yanzu Abdurrahman Tchiani yana sa ido, yana saurarewa menene kukan talakawa. To kukan na talakawa, abun da 'yan Nijar ke so shine na ma bayani baya, shine nauyin da an ka ce an azama. Ai ka ji magana da ya ce, ya ce na ji abun da kun ka ce, kuma na ji nauyin da kun ka gaya, kun ka azama. Ya ce na karɓa. Ya ce to saura ku. Ku kun yi taku, kun kawo takardu, kun ce ga abin da kuka so, to na ɗauka da hannu biyu. Ya ce to sauran ku, magana ce sauran ku, to ku koma ma aiki. Ku koma ma aiki. Koma wannan za ku yi ga aiki shine kowa ya san matsayin shi, saboda Allah ɗan Nijar ya hidda son banza, saboda siyasa ta kawo mana son banza. Ɗan Nijar ya hidda kabilanci, siyasa ta kawo mana kabilanci. Kenan kaga tun nan kowa ne zai kawo gudunmuwar shi na abar kabilanci. Saboda tsohin shugabanni sun ba mu tarbiyya na ba'are ya armi bahillata, babarbare ya armi ba'ara. Duka irin wannan al'adu namu su ne ake so a maido, na tobastaka, na zumuntaka, na babba ya san matsayin shi, ƙarami ya san matsayin shi, basarake ya san matsayin shi, malami ya san matsayin shi, manomi ya san matsayin shi, makiyayi ya san matsayin shi. Kenan in kowa ya san matsayin shi, to kowa ya sa son ƙasa gaba, kowa ya sa aiki gaba. Ka ji abin da shugaban ƙasa ke nuni na kowa ya koma, ba nauyin an aza mini ba ko, to ku koma ma aiki. To aiki ya fara da su waɗanda a tare da shi su kama aikin su gadan-gadan, gwamnati ta kama aikin ta gadan-gadan, talakawa su kama aikin su gadan-gadan, su yi watsi da kabilanci, su yi watsi da munahuci, su yi watsi. Me yasa nake kawo munahuci? Saboda bartaya da yawa da ake cikin ƙasar ga da hannun 'yan Nijar ciki. Kai yanzu zan yi ma tambaya, wai ɗan Nijar yana cewa shi matsayin shi na ɗan Nijar, ya koma ƙasar waje yana fatan ma ƙasar shi ta shiga bala'i, yana baki guda ana turo 'yan ta'adda ana kashe mutane, wai har mutanen nan su ji daɗi suna watsa cikin duniya. Kai, ranar lahira akwai magana. Akwai magana. Musulmi ba ne an ka kashe. Wai wani ɗan Nijar da ke cewa shi ɗan Nijar ne, wanda ke dibin don abu ya kubce, suna son abu su dawo, wai su ne ke dibin bala'in da suke nan suna roƙa ma ƙasa, shi zai sa su dawo ga mulki. To abin da ya kamata ka sani, sheri ɗan aike ne. Wallahi komai da ɗaya sai ya dawo. Shi yasa aka ce ku hurta alheri ga bakin ku. In kun hurta alheri ga bakin ku, sai ku haɗu da alheri. Dan in kuna sa hannunku cikin lalata, ku shiga ku ga kumance, akwai ƴan uwansu nan ga, akwai dangin matansu nan ga, akwai.
Garuruwan su nan ga, akwai militant ɗin su nan ga. Kenan wanda ke fatan mu waɗanda duka mutane bala'i, to ran da bala'in ya zo, su ma ai uwansu ai ba wali ba ne, ba hita za su yi ba. To kuma in dai akwai rai akwai lahiya, in dai akwai rai akwai lahiya, wallahi Allah ba azzalumin sarki ba ne.
Kwarai kuwa.
Duk wanda ya sa hannun shi cikin lalata, ka ba shi lokaci, wannan da shi da Allah ke yi, saboda al'amari Allah shi ne inda aka ga jama'a suke, kenan Allah yana tare da wannan tafiya.
Nan ne Rahama take.
Nan da rahama take. To wanga zabibi taro da ka gani da wanga duk goyon baya da kaga talaka na yi, sadirke suna tare da shugabannin su. In suna tare da shugabannin su, kenan Allah yana tare da su. Saboda faɗa ce ta Allah.
Haka ne.
Eh.
Masha Allah sarki. Na gode ƙwarai. Allah saka da alheri mai daraja Sarki Ambali. Sarki Ambali da kuma Alhaji Bizo na gidan talabijin wanda ya gabatar da wannan firar a gidan talabijin. Eh, zan rufe wannan shafin musamman bisa kan wata tambaya da kan masa kan al'amarin waton shari'a. Bana da sauti bisa wannan, amma bisa kan shari'a lalle muhawarar ƙasa ta ce a ba alkalai 'yancin kansu, a girka babban waton kwamiti na alkalai mai ba alkalai 'yancin kansu, gwamnati ta ba su cikakken biya kuma a ba su lafiya su yi aikinsu. Ya kasance minister baya da 'yanci ya ɗauki wayar talfo ya kiran alkali, kama wannan, saki wannan, ka ba wannan gaskiya, ka ɗarma wannan. Wannan an yi shi a Nijar. Ni da nake muku magana ina témoin, an yi shi a jamhuriyar Nijar. Allah ji rai Mamman Habu, directeur na Imprimerie du Niger, kun santa, Allah ya masa cikawa. Da ya mutu ya bar arzikinsa, yana da matarsa da ɗiyansa. Ɗan uwan shi wanda ya gudun hijira shine ake ce ma General Tarka, Habu Tarka, ya kai ƙara, aka amshe duk arzikin, aka bar matar Habu. A yanzu da nike muku magana ta yayin tana da Yamai da ɗiyanta guda biyu, marayu guda biyu. Aka ce wai ba ɗiyan shi ba ne, marayu aka amshe. Habu Tarka ya amshe komi da komi, ya amshe arzikin. Abin bakin ciki a yau shine cewa ga cikin labarin da na jima, wanda ya yanka shari'a shine a yau ministan shari'a na jamhuriyar Nijar. Ba na tsoron magana, billahi lazi ba na tsoron magana, saboda an ɗauko zancen shari'a ne. Idan inda aka ci hakkin marayu, billahi lazi la ilaha illa, babu gaskiya. An ci hakkin marayu shine yasa a yau General Tarka ya ci amanar Nijar, ya gudu. Abdurrahman Tchiani na jiran shi ya riƙe shi. Ya ci amana na ɗiyan Mamman Habu a Yamai, matan na nan da marayu guda biyu, an amshe musu arziki, imprimerie tana nan. Habu Tarka baya nan. Aka yanka shari'a saboda Bazoum mutumin Tarka ne ya ba da umarni, aka ba da gaskiya. Habu Tarka ya kama baiwa Allah da marayunta guda biyu, ta kama Allah ta sa gaba. Wannan magana na so in yi ta, kuma an ce mini minister de la justice na yau yana da wannan labari. Ba na tsoro kuma na faɗi. Jama'a, mu lura mu gane. Za ni rufe shirin da kira ga 'yan Nijar da kuma shugaban ƙasa. Kiran da ke kare ni ga 'yan Nijar a yau shine, a cikin kwanakin nan biyu da suka wuce uku, kun ga irin al'amarin abubuwan da suka afku a duniya, cewar mulkin Abdurrahman Tchiani a yau ana tsantsaninsa a duniya, ana tsantsaninsa ko ina. Sai mun tashi tsaye jama'a, mu tashi tsaye da roƙon Allah da neman wato ta wace hanya ce za mu kumitar da wannan. Kira na farko ga shugaban ƙasa, mu yi nazari mu gani bisa kan irin abin da Faransa take nan tana mana a yau. Ta nuna mana ba so ɗaya ba so biyu ba, bayan Najeriya, Benin, yanzu ga shi ɗan ta'adda wanda ta ce a saki, kuma ta ce tana so ta kawo base militaire a iyaka a Libi. Wannan ƙasar, wannan mulkin Mon General Abdurrahman Tchiani da gwamnati, ya kamata mu tashi mu ɗauki mataki. Faransa mu nuna musu mu ma ba mu ji daɗi ba. Abin da nake nufi a nan shine, ko da yake watakila ba za a goyi bayana ba, amma ra'ayina ne zan ba da. Kamfannai, muna da kamfannan Faransa a Nijar, muna da wasu wurare na kasuwa inda akwai kantunan Faransa wanda za mu ce mu rihe, ba ma sayan komai na Faransa. Nan ne ya kamata mu yi muwa Intérêt français, bayan mun hana musu uranium. Lalle a yau jirgin su bai zuwa Air France, amma muna da kamfanin Faransa a yau na talfo, shine Orange ko da sauransu. Mu ɗauki mataki wanda mu ma za mu mai da martani. Billahi lazi la ilaha illa wa, in tana yin daɗi, in ba ta yin daɗi, saboda ƙasar ga ta Faransa ƙasa ce wadda tana nuna mana ƙiyayya daban-daban. Musan matakin da muka ɗauka bisa kan intérêt français na Niger wanda suke Niger. In rihe ya za mu yi, mu rihe. In tsaida za mu sayan kayan su, mu tsaida. Wannan shine ni nike faɗin haka. Na biyu, don Allah don Annabi, na yi kira ba so ɗaya ba so biyu ba. Tun bara zan ce, tun bara na yi kira na ce don Allah mu fara karantar da Ingilishi a cikin makarantun Niger. L'anglais. Mu fara karantar da Ingilishi, an ce za mu koma harsunan mu na gida, gaskiya ne. Dan menene za mu tsaya mu fara karantar da Ingilishi a makarantunmu na Niger? Saboda ba mu ba yau ko bayan ranmu, ɗiyanmu, jikokinmu, tamakunanmu su tashi da Ingilishi a jamhuriyar Niger, ya kasance muna da harshe ma guda ɗaya, biyu, uku. A ƙarshe, tun zamanin Seyni Kountché ake wannan magana. Allah shi rai. Seyni Kountché abin da ya lura, ya lura ya gane ba rayuwa ba ta yi wa idan ba a yi gandari ba, a yi dam ba, mu yi noma mu samu wutar lantarki. Shine kirkiro al'amarin dam na Kandaji, barrage de Kandadji. Mulki nawa suka zo a ce a on commence, on a commencé, bailleur de fonds, an yi réunion, réunion de comité, réunion de menene, réunion de mise, ba abin da ba yi ba. Mulkin Bazoum ya zo har muna mulmushi, an fara ziyara can wurin, an ce za a yi kaza, za a yi kaza. Katambe, Katambe shine ma na ina ji na gan shi, Katambe shine barrage de Kandadji. Komi ba a yi ba, komi. Abin farin ciki na a nan shine cewa a yau na ga mambar ɗaya na CNSP, wato Colonel Abdurrahman, minista na matasa, shine aka ce champion du barrage de Kandadji. Kenan mu lura mu gane, Abdurrahman Tchiani ya aza masa babban nauyi, ya ce ina so ka bi sau da kafa yanda za a fara aikin nan a ci gaba da yinsa. A shekarar jiya ma, jiya ma na gani wai masu ba da kuɗin sun zo sun je sun gani an fara aiki ko kaka. Don Allah don Annabi, mon général, duk abin da za ka yi ya kasance tarihi ne. A ƙarƙashin mulkin CNSP Abdurrahman Tchiani aka je aka buɗe dam barrage de Kandadji. Allah Ubangiji ka nuna mana. Mon général, wannan abun muna kira gare ka, muna kira gare ka. Tun da ka sa membre na CNSP guda soji, saboda inda adda soji, billahi lazi ba a kunya. Inda aka ba soji umarni zai je. Soji in ka ce ka je ka kashe, soji sai je kashe. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki wanga ya bashi ministre de la jeunesse. Na gani a jiya talabijin, na ji daɗin haka. Jama'a, mu lura mu gane. A nan ne na zo ƙarshen shirin. Allah ya sa shugaba ya ji. Kuma jama'a, Allah ya sa a yi buɗe baki lafiya. Allah Ubangiji ya ba da ladan ibada. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan azumi lafiya. Allah Ubangiji ka tufa ma waton gwamnatinmu da shugaban ƙasarmu da ƙasarmu asiri. Allah ka tsare mu ga duk makiya. Allah Ubangiji ka sa duk makiyin Nijar a wannan wata mai rahama na Ramadana, Allah ka kumetar da duk wanda suke neman makirci, suke neman tada tarzoma a jamhuriyar Nijar. Allah Ubangiji ka ba su kumya. Kuma wannan abin ya faru a yau. Turawa tsakaninsu suna cacaniya, suna ta rabuwa. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah Ubangiji ya sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Wassalam.